Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. A yau ga wata fa'ida mun zo da ita, kamar yadda wato ainihin a wani malami shi ma ya turo ta, ya ce a bayar da ita, lalle tana da matuƙar abin mamaki. To insha Allahu ga ta dai kamar yadda ake ganin ta, sirrin saɓani ne, saɓani. Shi kuma sirrin saɓani misali shine akwai wasu mutane ƙila da suke so su cutar da kai. Misali ƙila an ƙulla wani abu don a cutar da kai. To in an zo gurin da kake zama ko gida za a yi ta zuwa ba za a same ka ba. Ko kuma ga wata hanya baka san da cewa ana cutarwa ba, ko sai ka bi hanya. To sai abin cutarwa a shi ko wasu mutane 'yan fashi ko wasu abubuwa da makamancin haka a hanya masu cutar da mutane. To shi saɓani yana wato ainihin aiki ne akan irin wannan matsala. Saɓani kenan. Duk wanda yake yadda ya zo sharri zai faɗa kanka, to za a yi saɓani, za ku yi saɓani da kai da wannan abin tsiya insha Allah. Da izinin Allah. Da izinin Allah. Insha Allahu. To wannan dai sirri gashi kamar yadda kuke gani, sirrin saɓani. Ana rubutawa da a jar takarda. Jar takarda za ka samu sai ka rubuta wannan kamar yadda kake ganin shi gashi nan, sai a yi laya da shi, amma za a juya fatar. Ma'ana idan an je gurin wato ainihin masu yin laya, to sai a ce a juya fatar. Maimakon gurin santsi santsi ɗin nan na fata shine a waje, to sai ya zama a'a, to shi a laye shine a ciki. Kurzu kurzunin nan fatan na ciki to shi zai dawo waje. Da an je an ce a juya fata, to wa'annan shi haka ake nufi da fata a juye insha Allah. Sannan ita kuma wannan abu da ya yi rubutun nan akwai magani, akwai firaku da take yi. To ita ma za mu ba da fa'idarta nan gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a ku ci gaba da bibiyan mu insha Allahu. Za mu shayar da ku gwalagwalan asirai manya da izinin Allah. Ba don mun fi kowa ba. Domin ba wato mutane su amfana muke fitowa da wannan fa'ida insha Allahu. Ba don akwai mutane da suka fi mu da yawa, da yawa, da yawa ba za su irgu ba. To amma mu Allah ne ya ba mu iko, ba don ya fi ƙaunar mu ba ko ya fi son Allah ne ya ba mu iko insha Allahu muka yi wannan bidiyo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.